Assalamu alaikum al'ummar musulmin Najeriya baki ɗaya. Gaskiya ni ana ta hayaniya, ana ta hayaniya, kaza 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 kaza, waye waye waye. Ni wallahi sai yanzu ma ina na ci karo da bidiyon da nake ganin Sheikh Malam Aminu Daurawa, Allah ya ƙara maka nasara, wai ya yi resign akan kujeransa na Hisba. To gaskiya dai abun bai yi kyau ba, gaskiya abun bai yi kyau ba. Takaitaccen sako dai zuwa ga Sheikh Malam Aminu Daurawa, so nake ka yi duba da al'amarinka. Abubuwan nan da kake yi abubuwa ne da kake kan hanya daidai, kuma daman duk lokacin da ka ɗauko gaskiya kace sai ka wanzar da ita a cikin al'umma, daga ranan da ka sa ƙafanka akan gaskiya, daga ranan da aka fara facing ƙalubale a rayuwanka, hatta a cikin gidanka sai ka samu wanda baya son ka akan wannan al'amari. Hatta a cikin gidanka kowa ya san wannan al'amari, ko ba ka ba ne? To yau ka ɗauko gaskiya, ana tafiya, ana tafiya, ana tafiya, ana tafiya, zuwanka kujeran hukumar Hisba ka kawo ci gaba, ka kawo ci gaba da dama wanda da aka rasa a jihar Kano, wanda da rashin wa'innan ci gaban ne ya wanzar da fasikanci da wasu al'amura munanan kaba'ira da wasu abubuwa daban-daban, ko ba ka ba ne? Amma yau zuwanka, cikin yardan Allah, Allah ya sa Allah ya ɗan takaita al'amarin, ko ba ka ba ne? A cikin 100% na laifukan da ake aikata wa Ubangiji a jihar Kano, ko ba ka ba ne, an samu yau ka ci nasaran banning ɗin kusan sama da 60%, ko ba ka ba ne? Yanzu abin da ya rage bai fi irin saura 35 zuwa 40% ba, ko ba ka ba ne? Me dai hana a karamakallahu, kullum ku kuke faɗa mana mu yi haƙuri, kullum ku kuke faɗa mana, kullum ku kuke faɗa mana ba a nasara da fushi da abin nan, ko ba ka ba ne? Me dai hana a karamakallahu ka tuna lokacin da kake tara ɗalibanka kake gaya musu dole rayuwa dai lokacin da ka ɗauko gaskiya sai ka facing ƙalubale a rayuwanka? Me dai hana a karamakallahu ka tuna wannan lokacin, ka dawo ka janye magana da resigning ɗin nan, ka koma kujeranka, ba don ka faranta wa gwamna rai ba. Mu ba mu ce ka yi don ka faranta wa gwamna rai ba. Mu ba mu ce ka yi don ka faranta wa al'umman Kano rai ba. Mu ba mu ce ka yi don ka faranta wa malaman Kano rai ba. Mu muna son ka yi ne don haɗuwanka da Allah ya yi kyau, don Allah ya ƙara ma yarda a cikin wani al'amari, don Allah ka yi shi don Allah, don kishin addinin musulunci, don ƙaunar da kake wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, don soyayyanka da Ubangijinka, don Allah, don Annabi. A karamakallahu ka cire wannan al'amarin. Wallahi wallahi ni yadda na fuskanta akwai siyasa a cikin wannan al'amari, akwai siyasa, dole akwai siyasa. Kuma ka san ɗan siyasa yakan gina kowace irin sharri a rayuwarsa dan ya samu abin da yake so. Ɗan siyasa yakan gina kowane irin sharri a rayuwarsa don ya samu abin da yake so. Kar ka dubi waɗannan masu cece kuce. Na ga har wani wasu ma sun fito suna waƙa, a karamakallahu ka fito ka nemi gwamna. Eh, in ka fito ka nemi gwamna wallahi za mu ji daɗi, kuma za a zaɓe ka. Ni na san wallahi insha Allah in dai ka fito gwamna a Kano za ka ci. Amma ni na san kai ba girman ka ba ne ka fito ka nemi gwamna, saboda wallahi a mulkin demokaradiyya abin da ake wa Abba Gida Gida yanzu da abin da aka yi wa Ganduje yanzu, a karamakallahu wallahi kana hawa wannan kujerar shi za a ma. Ka dubi Isa Ali, Sheikh Malam Isa Ali Pantami, ka dube shi irin abubuwan, irin problem ɗin da ya facing akan kujeransa. Kujeransa ma da ba wai mulkin abin nan ba, wani department kawai aka bashi a cikin gwamnati. Amma ka duba yadda masu zagin sa daban, masu kaza kaza daban, kai wani hatta bashin MTN so yake a yafe masa saboda Malam Aminu, saboda Malam Isa Ali Pantami yana wannan kujerar. Hatta bashin MTN da ya zauna ya ci, so yake shi a biya masa wannan bashin saboda Malam Isa Ali yana wannan kujerar. To ka kai kuwa bare ku masu kama masu laifi, ku masu kama masu laifi, dole da a bijiro da wasu abubuwa a ce yau hukumar Hizba ta yi kaza, yau hukumar Hizba ta yi kaza, yau hukumar Hizba ta yi kaza. Misali, masu cewa a'a, 'yan Hizba za su kama mata ta abin nan, duk macen da ta zauna ta bar duka surorin jikinta da Allah ya ce ta sirrance, Ta bar shi a waje, ko ba ka ba ne? Ta yi rungume na ɗa namiji bata ji komai ba, ta abin nan bata ji komai ba. Dan yau hukumar Hizba ta zo ta kama ta jefa ta a mota, wani abu ne? Har ana wani wai kaza kaza kaza. Ni a garan gallawa kar ka dubi wa'innan mutanen. Wallahi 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 zuwan ka ci gaba ne wa addinin musulunci gaba ɗaya a Najeriya. Wallahi ba ma a Najeriya ba, saboda zuwanka ne har sauran jihohi suka fara maganar su ma za su ƙirƙiri Hizba, saboda yadda ake fasikanci a wurare da yawa. A garmakallahu, ka daure ka danne zuciyanka. Annabawan Allah su ma haka suka zo suka yi ta gwagwarmaya rayuwar nan. Ka fi ni sani, ka san annabawan da suka gwagwarmaya, wani ma mutum ɗaya musulunta, wani mutum uku, wani mutum nawa. Kuma daga masu shekara ɗan riga masu shekara nawa, amma da ga mutum uku ya musulunta, mutum 20 sun musulunta. A garmakallahu, ina kira da babban murya don girman Allah don annabi, ka ajiye maganan mutane wadda ba sa son ci gaban al'umman jihar Kano. Ka ajiye wannan magana, ka dawo ka danne zuciyanka, ka rungumi aikinka, ka yi shi don Allah, ba don mu ba, ba don al'umman Kano ba. Ko gwamna ne ka gan shi, wallahi ka kama shi. Mu mun yarda wallahi ko gwamna ne ka gan shi a inda bai dace ba, wallahi ka kama shi. Kuma ka fito ka gwada wa duniya gwamna ya aikata ba daidai ba, a kama shi. Saboda aikin Allah kake, kai ba aikin gwamna kake ba. Kai aikin Allah kake. Akwai advantage da aikin gwamnati da aikin Allah. Kai ba ɗan sanda ba ne, bare ka ce za a kawo ma wani abu, a'a, a ce a'a wani mai kuɗi zai biyo baya ya ɗan yi rubutu a ce kaza kaza, a'a, ɗan shigo da alfarma ciki. Kai ba soja ba ne, bare a ce a'a yau za ka iya kaza kaza kaza, a'a. Kai hukumanka direct idan ka kama mai laifi kakan tura shi kotu ne, kotun addinin musulunci ta yanke masa hukunci daidai da abin da ya aikata. Sannan ni maganar Murja ma da ake yi, wai waye Murja? Murja, wai waye Murja don girman Allah? Idan ana maganar musulunci, idan ana maganar ci gaban addini, waye Murja? Waye Murja idan ana irin wayannan maganganun? Murja bai wuce yau a kama ta a canza mata gari ma a ɓoye ta ba. Wannan maganar da ake akan ta shi yake jawo, na rantse da Allah, yake ƙara mata followers, kuma daman Yahudawa ire-iren suke nema. Ya faru akan mata 'yan industry da yawa mun gani, wanda daga ana yawan ce kuce a kanta. Sai ga yau an waye gari Yahudawa suna kallonta, sai ga sun mata visa, ta ma tsallaka, ta bar Najeriya gaba ɗaya, ta koma rayuwanta na Yahudawa, bata san Allah ba, bata san Annabi ba, kuma irin musulma ce. To da Allah mu akan Murja, dan Murja ta yi wani abu ko kuma abu ya dawo wani iri, mu ba ita muke ba. Sai can ta ci gaba da abu da hayaniyanta. Wallahi mu ɗauki hayaniyan mai sauraron Murja, shi kansa ya san shi mahaukaci ne. Shi kansa mai sauraron ta ya san mahaukaci ne. Bare kuma kai da baka ma layinta. To da Allah a gar maka lahu, a daure a danne zuciya. Bisalam, a danne zuciya da Allah, a yi aikin Allah. Aikin Allah ita dole da ƙalubale a cikinta. Wallahi ko sallah ka tashi za ka je kai, sai ka ji shaɗan yana gaya ma kai kaza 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 kaza, ka dan bari an jima, ka dan abin nan mana zuwa dan an jima ai da kai kaza kaza. Amma fa ba shine mafita ba. A gar maka lahu, a daure da Allah.